A wannan sabon yanayi da ke ƙara tayar da hankalin duniya baki ɗaya, manyan jami'an tsaron ƙasar Isra'ila sun fara bayyana cewa rundunar sojojin saman ƙasar tana cikin cikakken shiri, kuma a shirye take ta kai hare-hare masu sauri da tsanani kan muhimman cibiyoyin nukiliyar Iran a kowane lokaci daga yanzu. Wannan magana ta fito ne a daidai lokacin da rikice-rikice ke ƙara tsananta a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ƙasashe ke shiga yanayi na shakku da fargaba. Rahotanni daga majiyoyi masu alaƙa da harkokin tsaro suna cewa wannan shiri ba wai na nesa ba ne. A cewar bayanan da suka fito, ana kallon abin a matsayin abin da zai iya faruwa nan gaba kaɗan, wato cikin kwanaki ko makonni, idan har yanayin siyasa da tsaro bai lafa ba. Wannan kalamai sun ƙara tayar da hankali, musamman ganin irin tasirin da irin wannan hari zai iya yi ga yankin da ma duniya baki ɗaya. Isra'ila ta daɗe tana nuna damuwa kan shirin nukiliyar Iran tsawon shekaru. Jami'an Isra'ila suna zargin cewa Iran na iya amfani da wannan shiri wajen ƙera makaman nukiliya. Duk da cewa Iran ta sha nanatawa cewa duk abin da take yi a fannin nukiliya na da nasaba ne da amfani da zaman lafiya, kamar samar da wutar lantarki da binciken kimiyya. Wannan saɓani na ra'ayi ya jima yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da ke ƙara rura wutar rikici tsakanin ƙasashen biyu. Masana harkokin tsaro sun ce cibiyoyin nukiliyar Iran na daga cikin wuraren da aka fi tsarewa da tsaro a duniya. Wasu daga cikinsu suna cikin ƙasa mai zurfi, wasu kuma suna da kariya ta na'urorin tsaro na zamani. Duk da haka, Isra'ila na ikirarin cewa tana da isasshen ƙarfin soji da dabarun leƙen asiri da za su ba ta damar kai hari cikin gaggawa tare da cimma burinta. A cewar wasu manyan jami'an tsaron Isra'ila, rundunar sojojin saman ƙasar ta riga ta kammala shirye-shiryenta da suka hada da atisaye na musamman, gwaje-gwajen kayan aiki da kuma tsara hanyoyin kai hari da komawa ba tare da jinkiri ba. Wannan bayanai sun sa masana ke ganin cewa barazanar ba magana ce kawai ta siyasa ba, illa kuwa shiri ne da aka ɗauki matakai masu zurfi a kansa. Idan har aka kai hari kan Iran, ana ganin cewa martanin da zai biyo baya ba zai tsaya akan kalamai kaɗai ba. Iran ta sha bayyana cewa duk wani hari da aka kai mata zai samu martani mai tsanani. Wannan martani na iya zuwa ta hanyoyi daban-daban, ko dai kai tsaye ko kuma ta hanyar abokan hulɗarta a yankin Gabas ta Tsakiya. Hakan na iya jawo rikici mai faɗi da zai shafi ƙasashe da dama. Wasu masana suna tsoron cewa irin wannan rikici zai iya haddasa tashin farashin mai a duniya, saboda yankin Gabas ta Tsakiya na da mahimmanci sosai wajen samar da makamashi. Haka kuma tsaro a yankin na iya ƙara taɓarɓarewa, wanda zai shafi zirga-zirgar jiragen ruwa da kasuwanci tsakanin ƙasashe. A ɓangaren diflomasiya kuwa, ƙasashen duniya da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun ci gaba da kira ga ɓangarorin guda biyu da su rage zafin rai su kuma ba tattaunawa dama. Manyan ƙasashe kuwa suna nuna fargaba kan abin da ka iya faruwa idan rikici ya ƙara tsananta. Suna kuma gargaɗin cewa sakamakon hakan ba zai tsaya a Gabas ta Tsakiya kaɗai ba. Duk da wannan kira, alamun da ke fitowa suna nuna cewa yanayin bai lafa ba. Kalaman barazana na ci gaba da fitowa daga ɓangarori daban-daban, kuma jama'a a sassa da dama na duniya na ci gaba da bibiyar wannan lamari da kulawa sosai. Suna jiran ganin mataki na gaba. A ƙarshe, wannan lamari ya sake nuna irin yadda duniya ke shiga wani yanayi mai cike da haɗari da rashin tabbas. Ko dai a samu mafita ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna, ko kuma a shiga wani sabon rikici da ka iya shafar rayuwar miliyoyin mutane. Abin da ya tabbata shine, idan wuta ta tashi a Gabas ta Tsakiya, hayakinta zai kai nesa, kuma tasirinsa zai shafi duniya baki ɗaya. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.